Suhaima, ki zauna mana.
Nan ma ya isa, ba sai na zauna ba.
Suhaima, ki kalle ni da kyau. Ni fa ba tsoho ba ne ba. Kuma ina da abubuwan da ya kamata a ce suna burge ki. Amma duka a banza. Yana da kyau ki gane wannan yaron da kike bi ba san ki yake ba.
Wannan ba damuwarka ba ne. Idan shi ya sa ka kira ni, to ni zan iya tafiya.
Ba shi ne dalilin kiran ba. Ina so ne kawai in baki shawara. Ki samu ki tsallake karatunki. Kuma yana da kyau ki sani duk abin da kika samu idan ba mai tsarki ba ne, bai fiye yin albarka ba.
Malam, ban gane ba.
Za ki gane. Kya iya tafiya. Yana da kyau da ki sani Dr. Bala masoyinki ne. Kuma ki samu ki yi ƙoƙari ki gama karatunki lafiya. You can go.
Mu muka san aikin so ba ma yaudara.
A'a, a'a. E, E za ki sa E. E, E, E. Aha. Shi kuma D. D, D, D.
Baiwar Allah. Me a kunnen ki?
Kamar yaya? Ni babu komai a kunne na.
Ummi.
Yes, sir.
Mulki misali.
Ki tashi kamar yaya, me na yi?
Ki tashi, ba ki so a disgrace ɗinki a nan, ki tashi.
Na Allah jama'a ku jiya min me na yi?
Baiwar Allah. Akwai earphone a kunnen ki a exam hall. Kina yin su.
Babu komai a hijab ɗina.
Cire min hijab.
Abin da ya rage min in ci gajiyar ki, Suhaima, shine ilimi. Amma sai kika yi watsi da damar ki. Shekara 4 kina karatu. Sai da lokacin da zaki ci gajiyar ya zo, kika yi wasa da damar. Suhaima, me yasa kika yi haka?
Ki haƙuri ba. Wallahi.
Ya isa, rufe min baki, ki tashi ki bani guri. Ke marainiya ce, ba ki da wani gata. Da kin yi karatun nan shine zai zama gatar ki. Amma sai kika yi wasa da damar ki. Haba Suhaima, me yasa haka?
Amma fa Suhaima ta watsar da damanta. Ta cuci kanta. Me amfanin satar amsar da ta yi? Shekara da shekaru tana karatu? Amma yanzu ta watsar da damarta?
Ba fa laifinta ba ne Momi. Laifin wannan saurayin nata ne wanda ta nacewa, Nura. Kullum tare suke shigowa makaranta. Idan suka shigo sai ya samu guri ya zauna. Da yana fake cewar wai yana jiran ta ne. Idan ta shiga ciki, ashe headphone take sawa a kunnenta sai ta saka hijabi. Yana ta karanto mata amsa ta nan har ta gama. Sai yau Allah.
Ki wani abin da ke faɗi. Eh?
Wallahi baba, sai da na yi mata magana.
Wani yaro kuke magana? Ko yaron da yake makarantar ku?
Wannan yaron nan ne dai Nura, wanda suke tare tun kafin rasuwar mahaifinta, ba wani ba.
To ni ban san me Hajiya Balaraba take so ta mai da yarinyar nan ba. Ko tana so ta zama 'yar kanta ne? Eh? A ce yarinya an bata ba faɗa ba faɗakarwa ba komai sakaka. Wani ya sakarcin banza ne.
To ai gashi yanzu ya kai ta ya baro ta.
To ni ba zan bar maganar nan haka ba. Dole zan yi wani abu a kai.
Wallahi Momi, ni ban san zai shigo ya ji muna wannan maganar ba.
Ai maganar duniya ba ta ɓuya. Komai daren daɗewa sai ya ji.
Suhaima! Suhaima!
Na'am.
Kin ga irin taja. Duk irin abin da nake tsoro kenan. Ina ta tsoron kada wannan abin ya faru. To yanzu ya riga ya faru. Eh? Yanzu wa gari ya waya. Suhaima. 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 Ko kina so ko ba kya so, ni kanin mahaifinki ne. Kuma ina matsayin danginki. So bi ina zuwa gidan nan ne muke fara akan maganar yaron nan, amma ina na faɗa ta nan sai ta fita ta nan.
Ita fa rayuwar nan da kake gani, duk abin da Allah ya kaddara a bawansa babu wanda ya isa ya kawar da shi sai ya faru.
Wace irin magana kike? Eh, haka ake maganar soyayya? Ko kuma soyayya da yake haramta mata wanda zai fito aure ta? Kuma bayan shi ba auren ta zai yi ba.
Dan Allah mun tare ka ban mu ji da abin da yake damu. Ita fa rayuwar nan da kake gani, duk abin da Allah ya kaddara a bawansa babu wanda ya isa ya kawar da shi sai ya faru.
To wurin ga miki. Matsawar ina raye a matsayina na kanin mahaifinta, wallahi tallahi na ba ta nan da wata 4 ta fito da wanda za ta aura. In ko ba haka ba, ni zan fito da wanda zan aura mata da shi. Dalilin da ya sa na bashi lokaci mai tsayi kenan, domin kada ya kama wani uzuri da ba zan yarda da shi ba. Saboda haka ki gaya masa sakona.
Ba za ki ce komai.
To ni me kike so in ce? Kanin mahaifinki ne. Shi yake da alhakin auren da ke yanzu. Kuma duk abin da ya faɗa, ai gaskiya ya faɗa magana shi. Tunda an riga an kore ki daga makaranta, menene ya rage miki? Aure shine kadai mafita a tare da ke yanzu.
Lafiya dai malam?
Suhaima kenan. Na san a yanzu kin tsane ni. Ba kya buƙatar kallo na, ni na sani. Amma ni kuma hakan bai canja mun komai a cikin zuciyata ba na game da san da nake miki. Duk da dai na san yanzu idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi ba. Da za ki yadda ki bani lokaci kuma ki bani chance, ni Amadu da na nuna miki irin ƙaunar da nake miki, kuma na tabbata auren ki nake so na yi Suhaima.
Zulai.
Na'am.
Daga ina haka? Na san da yanzu ba a tashi daga makaranta ba.
Corona aka yi.
Koro ki aka yi? Me kika yi?
Ban biya kuɗin makaranta ba, kuma tuntuna nake faɗa ma yaya. Kullum sai ya ce min bashi da shi, gashi yanzu an koro ni.
Allah sarki. Kin san yayan naki bayi da shi, inda yana da shi zai baki. Kamar nawa ne kuɗin?
5,000 ne.
5,000. Ga shi, ki je ki biya kuɗin makaranta.
Na gode, antina. Insha Allah sai kin aure yayana, kuma wallahi daga ki ba ƙari.
Ba komai. Ai in dai jinin Nura ne, zan iya mai komai a rayuwata.
Na gode, bara na kuma makaranta.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya taimake ka. Allah ya iyawa. Ga bakon nan an shigo da shi.
Yayin shi kenan, je ka kai, ina sallame ka.
Barka da wani.
Ina gajiya.
Na lafiya.
Lafiya. Sai dai ban gane ka ba, ɗan samari.
Eh, Alhaji, gaskiya ba za ka sanni ba. Ni yayan Suhaima ne.
Suhaima, wace Suhaima kenan?
Eh, Suhaima wata yarinya da ka taɓa zuwa wajen ta unguwarmu nan, unguwar mai kuka, har ta taɓa wulaƙanta ka?
Ab, ab, ab. Ka ce wannan kyakkyawar yarinya mai zubin Larabawa.
Ita.
Sai dai kuma kash, na neme ta amma bata aminta da ni ba, kuma na nemi in shiga ta hannun mahaifinta, kuma aka ce Allah mai rasuwa. Amma fa gaskiya yarinyar nan da kyan tsiya take.
To ai Alhaji, gaskiya ni ban san cewa ka taɓa zuwa wajenta ba, sai 'yan kwanakin na ake sanar da ni cewa ka zo. To na samu labarin abin da ya faru, kuma shi na ce to bari in zo in same ka, idan dai har yanzu kana da interest a kanta, to ni zan yi maka hanyar da zaka same ta ka aure ta insha Allah.
Aure kuma? A'a, ni dama ba da magana aure na je ba. Na ɗauke ta a irin layin wayayin 'yan matan nan, don haka na je, kuma da na je sai na fuskanci ashe idahuma ce. Don haka kawai na haƙura tun daga 'yan mata da yawa a gari, kuma da kuɗinka ya sa ka ga na janye.
Gaskiya ne Alhaji. Amma yanzu ma Alhaji ba matsala fa, zan iya shawo maka kanta. Ko da harkar za ku yi kowace irin mu'amala ce, ba matsala ba ce. Kawai dai babbar matsalar shine kuɗi. In dai da kuɗi babu abin da ba zai iya samuwa ba.
Ni kuɗi ba problem ɗina ba ne, ko in ce kuɗi ba matsalata ba ne. In har za ka iya kawo min ita, za ka more ni, ita za ta more ni, insha Allah.
To shi kenan Alhaji, na gode.
Yanzu yaya za a yi don har ka ɗan tayar min da jam'iyya?
Alhaji kenan. Gaskiya ba zai samu yau ba Alhaji. Sai dai gobe ko jibi. Insha Allah zan kawo maka ita. Nan zan kawo ta koko gidanka na cikin gari?
A ina, ai nan za ka kawo ta. Nan ai shine guest house. Manufa nan shine wurin fiɗa. Yawwa.
To shi kenan. To na gode Alhaji.
Eh.
Na gode. Na barka lafiya.
A me ka zo?
Eh, gaskiya Alhaji a keke napep na zo.
To insha Allah za a duba yiwuwar baka mota ko? Amma sai aikinka ya yi kyau. Don haka ga wannan ka hau mota da shi.
Na gode Alhaji.
Shikenan, yawwa, sai ku sai na ga aikin naka.
Na gode Alhaji. Allah ya saka da alheri.
Yawwa. Kai kamun abin nan drinks. Admo.
So mana.
Alhaji Mudi ne. Alhaji Mudi Ayari.
Me kace mishi ba ka wani kuɗi?
Kin ga Suhaima, ba mu da zaɓi. Idan har muna so mu yi aure tsakanin da ke, to ya kamata mu bi duk hanyar da za mu bi domin mu samu kuɗin da za mu yi. Idan ba haka ba zan shiga tashin hankali har ƙarshen rayuwata idan har aka shiga rasa ki. Kuma haka ba zai min daɗi ba.
Ni abin da yake bani mamaki, me ka sanar da shi har ya baka wannan kuɗin?
Kawai ba wani abu ba ne, kawai ce min yayi yana buƙatar in kai ki za ku gaisa.
Mu gaisa kamar yaya?
Amin Suhaima, ki kwantar da hankalinki. Kin dai sani cewa ba zan taɓa yin abin da zan cutar da ke ba, saboda ina son ki, ina ƙaunar ki. Idan muka je wajen mutumin nan gaisawa kawai za ki. Yanzu ya bani 100,000, kuma ya ce idan na kai ki zai ƙara min wata 100,000. Ke kuma ba mu san irin alherin da za ki samu. Idan ya baki muka haɗa da wanda yake hannuna za mu samu kuɗi masu tsokan da za mu iya yin aure mu kama gida har mu yi biki da shi.
Gaskiya ni dai tsoro nake ji.
Suhaima, Wai ni Suhaima dan Allah dan Annabi me yake yi a cikin ɗakin nan ne har yanzu biki fito ba?
Na'am.
Ki duba ki ga wanke wanken nan gashi sai ni nazo nake yi, kuma ko girkin rana biki dora mana ba, ga ranar ta ɗaga.
Momi, ba na ce miki yau zan je gidan bikin ƙawata Hadiza ba? Ina shirye-shirye ne.
Haka ne, na manta. To amma gaskiya ki yi sauri ki je ki dawo da wuri saboda aikin gidan nan yau yana da yawa, ba zan iya ba, gajiya zan yi ni ma.
To Momi, ba zan daɗe ba.
Yawwa.
Ya dai? Assalamu alaikum Alhaji. Eh, to shikenan yayi hakan. Eh, yayi hakan to. Muna kan hanya yanzu insha Allah. Ga mun zuwa. To sai mun zo.
Fidda na kogo hayaƙi karkasiyar da na kan hanya. Idan na ji daɗi zan ƙara domin shauƙin soyayya. Da ke ɗaya tilo zan zauna tun da baki mini laifi ba.
Ah. Barka fitowa Alhaji.
Idan na ji daɗin soyayya.
Manura.
Alhaji, barka dai.
Salamu alaikum. Ya gajiya?
Lafiya lau Alhaji.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya al'amura?
Lafiya lau Alhaji.
Ma'anar da Allah. Lallai Nura ka cika alƙawari.
Saki jikinki mana. Babu komai ai.
Gaskiya na yi murna ganin ki a cikin gidan nan.
Ta, ina zuwa.
Kamar
Bismillah, karɓi.
Karɓi mana.
Ina Allah ka ce Nura ya dawo.
To za ga mai ɗan gewaya ba haya ne.
Ki saki jikinki, Nura ya riga mun bayanin komai. Kuma na yi alƙawarin insha Allah zan taimaka miki tunda ina ƙaunar ki. Ki saki jikinki, wannan gidan kamar naki ne. Ba ki da damuwa. In kuma nauyi na kike ji, bara in baki wuri. Ya salam.